أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi na mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda muke yi a wannan masallaci na Uthman bin Fodiyo ko Uthman bin Affan a nan Bauchi, a jihar Bauchi, wanda a wancan darasin da ya gabata mun yi bayani akan irin juhudi da ƙoƙarin da sahabai suka yi da tabi'ai har zuwa ƙarshen ƙarni na biyu na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hidiman sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ɗauko wannan tsari kafin mu kai ga littafin da za mu karanta a wannan majalisi, shine Aljam'u Bayna Sahihain lil Huffaz na Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya hafizahullahu ta'ala. A bayani ya gabata cewa lallai ne magabata, bayan kwaɗaitar wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na akula da hadisansa, sahabai suka tsaya akan haka, haka tabi'ai, haka atba'u tabi'in, wanda za mu shiga bayani kai tsaye akan wato ƙarni na uku na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato daga shekara 200 zuwa baya zuwa shekara na 300, shine wato ƙarni na uku na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda la shakka a wannan lokaci salon da malamai suka ɗauka da tsayawan da suka yi, wanda ana ƙirga wannan wato ƙarni na uku shine ƙarnin da wannan ilimi ya kafu ya kuma ɗaukaka, kuma duk abin da ya biyo baya hidima ne wa abin da waɗanda suka rayu a wannan ƙarnin suka yi. To a wannan ƙarni aka samu malamai mahaddata marubuta, wanda a wannan ƙarnin aka samu irin su Imam Ahmad bin Hanbal, aka samu irin su Ali ibn al-Madini, Ali ibn Abdullah bin Ja'far al-Madini, irin su Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, wato Ishaq bin Rahuya kenan, irin su Yahya ibn Ma'in. Sa'annan aka samu ɗalibansu irin su Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Barduzba al-Bukhari, su Imam Muslim bin Hajjaj bin Muslim, Imam Muslim kenan mai sahih. Aka samu irin su Sulaiman bin al-Ash'ath as-Sijistani sahibu sunan, Sunan Abi Dawud kenan, Abu Dawud kenan, Sulaiman bin al-Ash'ath as-Sijistani. Aka samu irin su Muhammad bin Isa at-Tirmidhi sahibu sunan. Aka samu irin su Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i, su Muhammad bin Yazid al-Qazwini Ibn Majah. A wannan karnin aka samu irin su Abu Zur'a Abdullah bin Abdul Karim, su Abu Hatim Ar-Razi, su Abdullah bin Abdurrahman Ad-Darimi. Duk a wannan karnin aka same su.
Wanda su ne ginshiki, su suka kafa wato wannan ilimi wajen rubuta littattafan da duk waɗanda suka biyo bayansu suka yi koyi da su. A wannan lokaci aka samu Imam Bukhari da Muslim suka wallafa littattafai na hadisi, wadda suka wallafa hadisan da suka inganta kadai, wato suka wa littattafansu da suna sahih, wato Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, wanda wannan suna shi ya shahara. Amma Imam Bukhari sunan littafinsa Al-Jami' Al-Musnad As-Sahih min hadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Shi kuma Imam Muslim ya wa littafinsa da suna Al-Musnad As-Sahih, Al-Musnad As-Sahih, wanda kafin su an samu waɗanda suka yi talifi abin da ya shafi al-masanid, al-musnad, kamar Imam Ahmad, Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal. Aka sami wannan wato al-musnad, wanda muka ce al-musnad me ake nufi? Me ake nufi da al-musnad? An ce Musnad Imam Ahmad, me ake nufi? Na'am, Imam Ahlus Sunna. Na'am.
Shine wanda ya ɗauko da sunayen sahabbai mafiya falala kamar Abubakar, Umar, Usman, haka ya tattaro hadisansu ya jera su a jere. Wannan shine musnad, wanda kuma aikin da Imam Ahmad yake na littafinsa.
Masu falalan kawai ya ɗauko?
A ya haɗa dukkan sahabban.
To bari mu ji kila ko wanda zai kara wani bayani. Na Lukman.
Malam, musnad shine tsarin malami ya ɗauki tsarin rubuta littafin, ya ɗauko misali sahabi guda, sai ya kawo hadisansa gaba ɗaya tukunna, sai ya je in ya ɗauko hadisi sahabi na gaba, shi ma ya kawo hadisansa gaba ɗaya.
A guri guda. Tayyib, wannan shine musnad. In ana Musnad Imam Ahmad, Musnad Abu Dawud at-Tayalisi, Musnad na Abu Ya'la. Wato musnad shine littafin da ya tattari hadisan kowane sahabi a guri guda. Kama ce Musnad Abubakar, Musnad Umar, Musnad Abu Huraira, Musnad Abdullah bin Abbas. Wanda in an ce Musnad Abubakar, duk wani hadisin da Abubakar ya ruwaito zaka sami Imam Ahmad ya tattaro hadisan a ƙarƙashin Musnad Abubakar. To amma an ce musnad a ilimin hadisi kuma me ake nufi? Al-musnad a ilimin hadisi, ba musnad na littafi ba. In an ce haza hadisun musnad, saboda muna da al-musnad, muna da al-marfu', muna da al-muttasil, muna da al-mawquf. Ko wani hadisi ne al-musnad? Na'am, ɓangaren mata akwai wadda za ta ba da amsa. An ce musnad, ba ana maganan musnad na Imam Ahmad littafi ba, a musnad a istilahin malamin mustalahul hadith. Me ake nufi da musnad? Tayyib, Sheikh Al-Albani.
Malam, shine hadisin da aka ɗaga shi zuwa gurin manzon Allah marfu.
Tayyib, kenan musnad shine marfu'i? Tayyib, babu bambanci tsakanin musnad da marfu'i kenan.
A ilmi.
Eh?
A ilmi.
Tayyib, to kun ji abin da Albani ya faɗi. Na'am, Alkhamis.
Al-musnad shine hadisi marfu'i wanda ya isa da isnadi zuwa ga annabin Allah. Wato isnadin shi wanda ba a samu yankewa a ciki.
Tayyib, kenan da marfu'i da musnad abu ɗaya ne?
Marfu'i mumkin an yakuna qad inqata al-isnad.
Tayyib, kenan a nan don bayanin ya fito da kyau, idan an ce hadisi musnad, ana nufin ya zama isnadinsa ya sadu da juna, akwai ittisali kenan. Sa'annan wanda ya yi maganan, in an kalli wa ya faɗi maganan, ya zama annabin Allah ne ya faɗa, ba sahabi ba, ba tabi'i ba. Shine al-musnad. Kenan marfu'i, in an kalli maganan ne akan iya wa hadisi da suna marfu'i. Marfu'i shine hadisin da annabin Allah ya faɗa, ba dole ya zama isnadin yayi ittisali ba. Mun fahimci bambancin su? In an ce hadisi marfu'i, kenan annabin Allah ne ya faɗi hadisin, amma In an kalli isnadin, babu ruwanka da meye ya faru a isnadin. Amma an ce musnad, ana nufin kenan isnadin kowa wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, har zuwa annabin Allah. To shin in an ce hadisi musnad, yana nufin hadisin ya inganta kenan? Eh? In na ce maka hadha hadisun musnad, shin yana daidai in ce maka hadha hadisun sahih? Ha? La yalzam. Wannan shine gaskiya. Faɗan cewa hadisin musnad ne baya nuna cewa hadisin ya inganta, saboda akan iya samun da'ifi ya ji daga wanda yake ruwaito hadisi zuwa gare shi. Saboda haka faɗin cewa hadisi musnad ne la yalzam an yakuna sahiha. Saboda haka marfu'i ma haka, in an ce hada hadithun marfu' baya nuna cewa hadisin ya inganta. To me tsakanin bambanci tsakanin al-musnad da al-muttasil? Me hadisi muttasil? Tunda mun ce hadisi musnad shine wanda aka samu ittisali a isnadinsa. To me bambancin tsakanin al-musnad da al-muttasil? Na'am. Na'am ya Sheikh Jibrin.
Al-muttasil shi yana shiga cikin marfu'i da maqtu'i da mawqufi, duk wannan muttasili ne. Kan dai ya kai zuwa, idan mawqufi ne, in ya kai zuwa ga sahabi, muttasili ne. Idan maqtu'i ne ma, in ya kai zuwa ga tabi'i, to shi ma muttasili ne. Sannan idan ya kai kuma zuwa ga manzon Allah ne duka, shi ma dai muttasili ne. Bainahuma umumun maksus.
Tayyib, to me bambancin su da musnad?
Shi musnad da bambancin shine shi wannan an kai shi zuwa ga manzon Allah.
Kadai. In an ce musnad kenan ya sadu zuwa ga manzon Allah. In ya zama ya sadu zuwa ga manzon Allah ko zuwa ga sahabi, yanzu ya zama me?
Zuwa ga manzon Allah ko zuwa ga sahabi? Ya zama muttasil.
Ya zama muttasil. Tayyib. Saboda haka wannan magana haka yake, sai dai na zan saba da kai cewa maqtu'i ba zai shiga ciki ba. Wa in tasil bi sanadin manqula fasammihi muttasilan mawsula, wa lam yaraw an yadkhula sawa'un al-mawquf wal marfu'u, wa lam yaraw an yadkhula al-maqtu'u. Saboda haka bambanci tsakanin al-musnad da muttasil, al-musnad ya keɓu ne kawai da hadisin da aka ɗaga zuwa ga manzon Allah, isnadin ya sadu zuwa ga manzon Allah. Amma al-mawquf ko kuma al-muttasil, afwan, al-muttasil shine wanda isnadin sa ya ittisali zuwa ga manzon Allah ko zuwa ga sahabi. Amma ba a ganin cewa za a kira hadisi muttasili idan maganan ya ƙare zuwa ga tabi. Shine abin nan kenan, maqtu'i ko al-maqtu. Saboda haka muna maganan cewa irin ilimin da ya bayyana a lokacin ƙarni na uku, wanda an samu waɗanda suka yi wallafi littattafai da aka kira su da musnad, kamar musnadin Imam Ahmad. Haka nan an samu waɗanda suka yi littattafan su as-sahih, kamar Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, wanda waɗannan littattafai su ne littattafan da duniya ta yi ittifaki akan ingancinsu. Babu mutumin da zai ki karɓan hadisin da aka yi ittifaki tsakanin Bukhari da Muslim a kansa a duniya sai mutumin da ba za a yi la'akari da maganarsa ba. In ka ji mutum yana sukan hadisin da Bukhari da Muslim ya fitar da shi, to kar ka saurare shi. Shazun ne. Shazi kuma shine mutumin da ya saba wa waɗanda suka fi shi. Saboda haka asali ma ko zika ne in ya zama shazun ya zama mai da'ifi ne, maganarsa yana da rauni. Saboda haka lalle ne waɗannan littattafai guda biyu su ma sun bayyana a wannan ƙarni, wanda su ne ake wa laƙabi da hadith al-muttafaq ko kuma rawahu shaykhan. Sai dai a nan tambihi, idan ka ga Muharrar ko kuma Al-Majd ibn Taymiyyah ya ce hadithi muttafaq, to kar ka ɗauka Bukhari da Muslim yake nufi. In ya ce hadithi muttafaq, yana nufin Imam Bukhari da Muslim da Imam Ahmad. Saboda haka istilahinsa a nan ya sha bamban da istilahin da aka sani ya shahara. Saboda haka idan hadisi ya zama na Bukhari da Muslim suka ruwaito, shine ƙololin ingancin hadisi. Wa arfa'u sahihi marwiyuhuma, thumma al-Bukhari fa Muslimun, fama shartuhuma hawa fa shartu Ju'fi, fa shartu Ju'fi fa Muslimun, fa shartu ghairin yakfi.
Saboda haka wannan shine gaskiya cewa hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito shi yafi inganci. To amma kafin mu ci gaba, menene hadisi sahihi? Saboda mu san, mu gane cewa Bukhari da Muslim sun yi ko sun rubuta littattafansu akan hadisin da suka inganta. To wanne ne hadisi sahihi? Na'am, ma huwa al-hadithu sahih? Na'am. Aha. Na'am. Barakallahu fiki. Wato shine hadisin da ma naqalahu al-adl, wato ya zama wanda ya ruwaito hadisin adili ne, ko tamu dabt, mahaddaci ne, cikakken hadda, ko hadda dabtu sadrin aw dabtu kitabi, muttasilul isnad, ya ji daga wanda yake sama da shi, wanda shi ma yana da irin wayannan sifofin, bai zama shaz ba, wato bai kaɗaitu cikin waɗanda suka fi shi hadda da wani abin da su ba su kawo ba. Sa'annan ya zama wala mu'al, bai da wata illa wadda take ɓoye bayan bincike a gano cewa akwai wata illan da ta sa hadisi bai inganta ba, shine wala mu'al. Saboda haka Bukhari da Muslim akan haka suka gina littattafansu. A lokacin kuma aka samu kutubu sunan suka bayyana, wanda suka shahara sunanul arba'a, sunan na Abi Dawud, sunan na Tirmidhi, sunan na Nasa'i, sunan na Ibn Majah, wanda duk waɗannan mutane sun rayu ne a wannan tsakani. An samu imam, kamar yadda muka faɗa, Imam Ahmad sahibul Musnad ya rasu shekara ta 241, Imam Bukhari ya rasu shekara ta 256, Imam Muslim ya rasu shekara ta 261, Imam Abu Dawud ya rasu shekara ta 275. An samu Imam Tirmidhi ya rasu shekara ta 279, an samu Imam Ibn Majah ya rasu shekara ta 200, a wata riwaya 75, wata riwaya 73. Imamun Nasa'i ne kawai ya tsallaka 300 da nawa? Uku da uku, 303. Saboda haka dukkansu sun rayu a wannan tsakani ɗin. To wannan daga nan abin da ya biyo baya, duk littattafan da aka rubuta za ka ga hidima ne ga waɗannan littattafan da su suka riga suka rubuta. Idan muka tsallaka ƙarni na gaba, shine na huɗu kenan, za mu ga cewa littattafan da aka rubuta in ma ya zama sun ambace su da suna as-sahih ko sun ambace su da suna as-sunan. Wanda kafin mu je nan, a wannan ƙarni na biyu an samu sabon nau'i na talifi ya bayyana, wanda an rubuta littattafai a ɓangaren aƙida wanda da babu, saboda malamin bidi'a ko 'yan bidi'a sun bayyana a lokacin. Aka samu wato marubuta sun rubuta littattafai akan abin da ya shafi ɓangaren aƙida, imma sun rubuta su don su tabbatar da aƙidan magabata tsantsa, ko kuma sun rubuta littattafan don yin raddi ga waɗanda suka saba wa aƙidan magabata. To ya bayyana ne a wannan ƙarni na uku. A ƙarni na huɗu an samu waɗanda suka rubuta littattafai suka ambace da suna sahih, kamar sahih na Ibn Khuzaima. Da Ibn Khuzaima kusan ya yi yawancin rayuwansa a ƙarni na uku ne, don an haife shi shekara ta 223, ya rayu zuwa ya rasu shekara ta 311. Imam Ibn Khuzaima ya rubuta littafi as-sahih. Kaga har yanzu bai fita daga abin da aka assasa ba, su Bukhari kenan. Haka nan ɗalibinsa Ibn Hibban shi ma ya rubuta littafi as-sahih, ya ambaci littafinsa as-sahih shi ma, da shi kuma ya rasu shekara ta 354. Wanda a wannan lokacin an samu waɗanda suka rubuta littattafai suka ambace su da suna as-sunan, kamar sunan na Imam Ad-Daraqutni da ya rasu a shekara ta 385. An samu waɗanda suka rubuta littattafai suka ambace su da suna al-ma'ajim, kamar Mu'jam na Tabarani Mu'jam na as-saghir wal kabir wal awsat na Tabarani. Da Imam Tabarani an haife shi shekara ta 260, ya rasu shekara ta 360. Ya rayu shekara nawa kenan? Shekara 100. At-Tabarani. Saboda haka yana cikin mutane wanda in ka dubi al-mu'jam kusan sun ɗauki salo ne na irin masani na tattaro hadisai ko su fara su da huruful mu'jam. Saboda haka a wannan karni an samu waɗanda suka yi wannan ilimi, wanda a wannan karnin aka soma samu al-mustadrak. Mustadrak shine littafin da shi ma yayi hidima wa littafin sahihai. In an ce al-istidrak, ko me ake nufi da mustadrak? Na'am. Me mustadrak? Na'am.
Kace mustadrak shine wanda ya sadar da abinda waɗanda suka gabace shi ba su ambata ba. Sai ya zo ya haɗa, ya shigo musu da wani abu, ma'ana ya kamata da sun faɗi kaza amma ba su faɗe shi ba, shi sai ya zo ya kawo musu wannan abin ba tare da ya canza tsarin da su suke kai ba.
Tayyib, to kila akwai. Na'am, Abubakar.
Malam, wanda ya tsinkayar ma waɗansu waɗanda suka gabace shi kan abin da suka wanda ya kamata a ce sun rubuta akan irin sharɗin da suka rubuta littafin sun da ya gabata.
Ko za ka iya ba mu misali a cikin mu'anan? Ka ba mu misali.
Malam, misali kamar Malam Khamis ya rubuta littafi akan sharaɗin sahihi ne shi ma rubuta littafi.
Ya za mu gane sharaɗin mutum?
Sharaɗinsa?
Eh.
Malam, za a gane sharaɗinsa ne da abin da hadisan da yake kawo a ciki.
Eh, shine nace ka ba mu misali. Misali, ga mu nan muna zaune, ga ka, ga Sunusi, ga Aminu, ga Abdullahi.
Na'am. Kamar ya rawaito hadisi.
Malam Hamis yana ruwaito hadisai da wannan isnadin kenan.
Na'am. Eh.
Qala Khamis haddathani Sunusi, qala Sunusi haddathani Aminu, qala Aminu haddathani Abdullah, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misali. Tayyib, aha.
Sai aka samu kuma wani hadisi wanda an ji shi daga wajen Aminu. Kuma isnadin sai gangara zuwa ga wannan da wannan zuwa ƙarshe, wanda shi bai kawo shi ba, ko kuma daga wajen Sunusi wanda ya dai dace da irin sharaɗin da shi Malam Khamis yake rubuta littafinsa, sai kuma bai kawo shi a cikin wannan tsarin ba.
Wato ka samu a nafs, karka hada mustakhraj, ka so ka dan gwama shi da mustakhrajat. A istidrakin zai zo haka din ne, bayanin ka daidai yake, ka fahimci abin kuma yadda kake faɗan haka ne, sai dai ka so ka ɗan fita layi kaɗan. A yadda wato Alkhamis ko Khamis yake rubuta littafinsa, yadda yake kawo hadisansa, yakan ce haddathani Sunusi, qala Sunusi haddathani Aminu, qala Aminu haddathani Abdullah, sai ya ce an yi ruwa a Bauchi. Ko haka yake isnadin nan yana fitar musu. Kai sai ka zo ka samu wani hadisi, hadisin da ka samu ya zo da qala haddathani Sunusi, qala Sunusi haddathani Aminu, qala Aminu haddathani Abdullahi, qala an yi sallan Idi ko an yi sallan Juma'a a Bauchi. Wannan matanin baka sami, ya kamata a ce Alhamis ko Hamis ya fitar da shi a cikin littafinsa saboda ya cika sharaɗinsa, sai bai fitar ba, sai ka ce to wannan kuma ya aka yi ka bashi? Shine istidraki. An fahimta? Wato mustadrak ka riskiyar masa da wani abin da ya kamata ya saka a littafinsa, shine mustadrak. Ko kuma abinda Imam Ad-Daraqutni ya masu al-ilzamat wa tatabbu, shi ma nau'i ne na istidraki, shine ya bi diddigin isnadin da suke fitarwa, ya samu matani da ya dace da wannan isnadin amma babu shi a Bukhari ko Muslim, wanda ya kamata a ce sun fitar ba su fitar ba, sai ya ce ya masu istidrak. An fahimci al-mustadrak? To a wannan lokaci an samu mustadrak na Imam al-Hakim, irin su ilzamat wa tatabbu na Daraqutni da muka faɗa da suwansa shekara ta 385. Shi Imam al-Hakim ya rayu ɓangare mafi yawan rayuwarsa a ƙarni na huɗu, amma ya tsallaka rasuwansa ƙarni na biyar, wanda aka samu abin nan, wato ya rasu shekara ta 405.
To hatta a wannan lokacin, a ƙarni na huɗu, aka soma samun littattafan da ake ce aljam'u baina sahihai, kamar na Abu Mas'ud ad-Dimashqi, ya yi littafi aljam'u baina sahihai, wanda ya rasu shekara ta 401. A me ake nufi aljam'u baina sahihain? Tunda sunan littafin mu
Aljam'u bayna
aljam'u baina sahihain, to me ake nufi in an ce aljam'u baina sahihain? Na'am. Aha, alkhamis.
Aljam'u shine littafin da mawallafin shi ya ɗauki salon shafe isnadi, zai tsaya akan sahabi ne, sa'annan kuma ba zai maimaita hadisin da ya maimaita a cikin wannan littafin ba. Sai ya bi wannan salo ɗin ya fidda hadisan ba tare da isnadi ba ko maimaita.
To wannan kayi ikhtisari ka kawo mukhtasar, wannan tarifin mukhtasar ka kawo. Eh, na'am. Luqman, aljam'.
Malam, aljam shine a samu malami ya rubuta littafi ya haɗa hadisai ko maganganun da yake cikin wasu littattafai wanda ba littafi ɗaya ba. Kamar misali a ɗauko Bukhari da Muslim a haɗa hadisan a wuri guda, wannan shi ake ce masa aljam.
Aljam'u. Tayyib, ya ake yi a haɗa su? To in ana maganan aljam'u, don mu takaita lokaci, ana nufin kamar yadda Lukman ya ce, mutum ya ɗauki hadisan da suke littattafai daban-daban ya haɗa su guri ɗaya. Haɗa wanda zai yi akwai ayyuka kamar haka. Na ɗaya, zai shafe isnadin, sa'an nan zai dubi ittifakin da suka yi a littattafan. Hadisin yana Bukhari, yana Muslim, sai ya haɗa shi guri guda, ya ce maka Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi, sun yi ittifaki, ya kawo maka shi guri guda. Wato ya yi jam'i kenan. Sa'an nan ya yi ikhtisari, ya shafe maka isnadi wanda babu maimaitawa. Sa'an nan maimaicin hadisin da yake faruwa cikin Bukhari ba zai kawo maka shi ba. Kenan hadisin in ka same shi guri guda, hadisi ne na Bukhari da Muslim a wuri guda. Saboda haka shine ya haɗa hadisan Bukhari da Muslim a guri guda, kamar yadda muke gani a nan ko za mu gani nan gaba. Wannan littafi Aljam'u Bayna Sahihain da ya haɗa hadisan Bukhari da Muslim a guri guda, kenan akwai ikhtisari, wanda akwai bambanci tsakanin magana cewa aljam'u bayna sahihain da littattafan da ake kiransu aljawami, kaman aljami al-musnad as-sahih na Imam Bukhari. Ba ana nufin Bukhari ya tattaro waɗansu hadisan waɗansu littattafai ne a guri guda ba. Abinda ake nufi da sunan littafin Bukhari aljami al-musnad as-sahih, ana nufin ya tattari nau'uka daban-daban na ilimi a cikin littafinsa. Akwai aƙida, akwai mu'amala, akwai adab, akwai raqa'iq, akwai siyar, akwai tafsir, akwai ɓangarori daban-daban na ilimi a cikin littafin nasa, al-maghazi da sauransu. Saboda haka akwai bambanci tsakanin littattafan da ake kiransu aljawami da littattafan da ake ce musu aljam'u bayna sahihain. Saboda haka irin wannan hidima na aljam'u bayna sahihain ya soma bayyana daga ƙarni na wato huɗu zuwa ya ci gaba a ƙarni na wato biyar, da an samu waɗanda suka yi aljawami. Kaman hakan nan aljam'u bayna sahihain na al-Humaidi, Muhammad bin Nasr al-Humaidi, wanda ya rasu shekara ta 488. Al-Humaidi da shi ma ya yi irin wannan aiki na aljam'u bayna sahihain, wanda hakikatan littafi ne da yake suna nan an buga su, amma ɗariƙar da suka bi akwai bambanci da wannan ɗariƙar da mu za mu zo mu gani a cikin littafin. Saboda haka hidiman sunna ya ci gaba a ƙarni na biyar na waɗanda suka rayu a wannan ƙarni na biyar ɗin, wato shekara ta daga tsakanin 400 zuwa 500 shine ƙarni na biyar na hijira. Su ma sun ci gaba da hidima wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hakan nan ƙarni na shida, wanda ƙarni na shida zuwa baya, daga farkon farawan ƙarni na biyar ya ci gaba Musulunci ya soma samun ƙalubale, ya soma samun wato ci baya, ta inda aka samu as-salibiyun suka yaki musulmi, suka ci galaba akan musulmi, yan bid'a suka samu ɗaukaka, suka samu nasara, suka kama garuruwan musulmi, suke su ne jagorori, kuma shugabannin suke mara wa bid'a baya. A wannan lokaci an samu ci baya, amma duk da haka an samu kuma malamai da suka tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sun wato yaƙi waɗannan wato asalibiyun, hakan nan wato ‘yan bidi'a da suka bayyana a wannan lokaci, wanda a ƙarni na biyar shida an samu wato shi ma nau'i na wato rubutu a ilimin hadisi, kamar al-mawdu'at, wato a tattari hadisai mawdu'ai a guri guda, da an samu irin su Imam Ibn al-Jauzi. Ibn al-Jauzi ya yi littafi al-mawdu'at. Ibn al-Jauzi ya rayu tsakanin shekara 500, an haife shi ko a farkon shekara 500 ko da tara ko 510 ko 511, ma ya rasu shekara 590 da wani abu. Saboda haka cikin hidimar da aka yi a wannan lokaci, bayan ci gaba da wancan hidimar da aka yi a baya, sun kullo da irin wannan nau'i na hidima tare da sun haɗa da jihadi da kare musulunci da kare sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an samu a wannan shekaran ƙarshen yaƙin da aka yi aka ci galaba akan salibiyun shekara ta 683 shine daular su ta faɗi, wanda malamai ne suka jagoranci yaƙin. Imamu Zahabi yake cewa yana cikin waɗanda suka jagoranci ko kuma suke cikin wannan yaƙin, wanda mafi yawan wanda suka fita rundunan alfuqaha'u ne da almuhaddithun, wanda abin da yawanci suna ta tilawan ayoyin da suke bayani akan jihadi. Su suka ci galaba akan as-salibiyun bayan da Salahuddin al-Ayyubi ya ci galaba a kansu. Sa'annan kuma aka sake samu wato sun sake tasowa, malamai suka jagoranci al'umma suka sake cin galaba a kansu. To haka dai aka dinga samun musibu akan daular musulunci, wanda ya kawo wato cikas wajen ci gaban ilimi tare da 'yan bidi'a da suka wato ƙalubalanci ilimi a wannan lokacin. Har aka zo lokacin wato a ƙarni na shida ɗin aka samu su wato ƙullowan alwathaniyun irin su Tatar, Hulagu, Tatar da Genghis Khan suka bayyana har suka karye daular musulunci. Wato wathaniyun masu bautan gumaka ne, ba su ma da addini, wanda suka ci nasara har shugabannin musulunci suka dinga gudu. To a nan ma aka samu malamai suka tsaya suka jagoranci yaƙi na fuskantar wannan ƙalubalen, wanda daga cikin jagorancin da aka samu an samu Shaikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya jagoranci rundunan da aka karye wato wannan wato Tatar a shekara ta 702, daular Tatar ta faɗi, wanda Shaikhul Islam shi ya jagoranci yaƙin. Sarkin Dimash a lokacin ya gudu ya bar gari. Lokacin da aka ci yaƙi, Shaikhul Islam shi ne yake jagoranci, shi ya zo ya riƙe shugabancin, amma ya ce shi ba shugabanci ne damuwansa ba, ya aika wa shugaban da ya gudu ya dawo ya mika masa mulki, kuma ya dawo ya mika masa mulki ya ci gaba da karantarwa da da'awarsa. Saboda haka a wannan lokacin shi ma an samu malamai. To daga ƙarni na takwas shine ƙarnin da aka samu shi ma wani irin ɗaukaka, kai ka kwatanta shi da ƙarni na uku, inda aka samu wato malamai suka fito sosai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah din, bayan mafi yawa ya rayu rayuwarsa a ƙarni na bakwai, amma ƙarni na takwas ɗalibansa sun kafa wato wani irin yanayi na hidima wa addini, musamman sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne aka samu irin su Imam Al-Mizzi, aka samu irin su wato Az-Zahabi, Aka samu irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya, aka samu irin su Ibn Rajab, aka samu irin su Ibn Kathir. A wannan wato ƙarni din aka samu irin su Iraqi, Imam al-Iraqi a cikin wannan ƙarni din. Duk sun yi hidima wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yi raddi wajen biɗa. To haka har ƙarnin da ya tsallaka baya, shi ma natija ne na wannan ƙarni na takwas zuwa ƙarni na tara, aka samu su Alhafiz Ibn Hajar, aka samu su ɗalibansa Imamu Sakhawi, aka samu Imamu Suyuti a wannan ƙarni na tara, wanda daga nan ne kuma aka ci gaba da hidima wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, takhrijan wa sharhan da sauran wato hidimomi, wanda duk hidiman zai dawo ne akan littattafan da aka rubuta a ƙarni na nawa? Na uku ɗin nan. Su suka assasa abin da ya shafi wato rubutu a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan a takaicin takaitawa ke. Saboda haka wannan littafin mu Aljam'u Baina Sahihain na Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya yana cikin wato littattafan da su ma a wannan karnin aka samu shi ma hidimar da ya fito da shi na yin wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an samu littattafai kafin wannan, bayan wa'incan da muka ambata, an samu irin Al-Lu'lu' wal Marjan fi Mattafaqa alaihi Shaykhan, wanda Fuad Abdul Baqi yayi, wanda kila shi yafi shahara a wajen mutane. Amma mu mun zaɓi wannan littafi na Aljam'u Baina Sahihain na Shaykh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya wajen haddatarwa, saboda yana da wata miza, yana da wani bambancin da da wahala ka same shi a sauran littattafan da ake kiransu Aljam'u Baina Sahihai. Na ɗaya, usulubinsa yana da sauƙi sosai, ɗariƙarsa ya bambanta da sauran wato waɗanda suka gabace shi. Sa'an nan kuma hanyar da ya bi, ya bi hanya ne na tattaro hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan ɗariƙa ta jam'a baina sahihai, ya ci gaba akan ɗariƙa ta zawa'id. Me ake nufi az-zawa'id? Az-zawa'id, in nace zawa'id Abu Dawud ala sahihai, me nake nufi? Abinda ake nufi da zawa'id shine hadisan da Abu Dawud ya kaɗaitu da su, babu su a cikin Bukhari da Muslim, shine zawa'id. Wato hadisan da Abu Dawud ya ƙara akan abin da yake cikin Bukhari da Muslim. Wanda abin da nake nufi, in hadisi yana cikin Abu Dawud amma Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, ba zan kawo shi a cikin zawa'id Abu Dawud ba. To Sheikh Yahya bin Abdul Aziz ya tafi akan wannan hanya. Yayi bayan ya gama sahihain, ya fito a mujalladi guda huɗu, ya sake kawo mujalladi guda ɗaya wanda ya ce Mufradat al-Bukhari ala Muslim, wato hadisan da Imam al-Bukhari ya kaɗaitu da su, babu su a cikin Muslim, a mujalladi guda ɗaya. Ya sake wani mujalladi, Mufradat Muslim ala al-Bukhari, to hadisan da Imam Muslim ya kaɗaitu da su, babu su a cikin me? A cikin Bukhari. Wanda hakikatan wannan hanya takan sauwake wa mutum, malami mai wa'azi ko ɗalibi mai wa'azi ko mai son ya haddace, ka haddace hadisi a cikin wa'annan littattafai, kana da yaƙini cewa hadisin muttafaqun alaihi. Kuma ka haddace hadisi a cikin Bukhari, kaman a ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dai wa ya ruwaito hadisin? Bukhari da Muslim ko Bukhari? Kaga hadisi ne munfarada bihi Bukhari. So in ka ji mutum ya ce muttafaqun alaihi, hakikatan mutum zai iya karanta, ya ɗauko Sahihul Bukhari ya karanta hadisin, amma ya fahimci cewa hadisin a Bukhari kaɗai yake, abu ne mai wahala. To amma malam ya sauwake maka wannan hanya ta inda in ka haddace hadisi, in muttafaq ne, kana da cikakken wato kwanciyar hankali ka ce wannan hadisin muttafaqun alaihi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, rawahu al-Bukhari. Kaga zan iya karanta shi a Bukhari kawai in ce rawahu al-Bukhari, kaga na riƙe wa hadisin martaba, saboda martaban hadisin muttafaqun.
Kai ne kana Villa, sai a ce kana Bauchi. Kaga an rage maka martaba ko? A ce kana Makka, sai a ce kana ina? A ce kana Ghana ko? Saboda haka la shakka wannan hanyar da malam ya bi, Allah ya saka masa da alkhairi. A kuma ku da kuka haddace kun ji daɗin abin, kuma kun san saukin abin, kuma kun san wahalan abin. La shakka yani wannan hidima, kamar yadda muka jero cewa hidima ce da ta samu asali har shi ma zo ya fito da nashi, ba wai maimaici ba ne. Kamar insha Allah ta'ala yadda muka yi alkawari za mu ci gaba. In muka zo manhajin da malam ya bi wajen tsara wannan littafin, za mu ga bambancin sa da sauran littattafan da suka gabata. Kuma wanda ya haddace ko wanda yake son ya haddace ya ɗauki wannan littafin da ya haddace, ku wanda kuka haddace ku ɗauko shi, kuma ku ɗauko Lu'lu wal Marjan ku gwada ku gani wajen yin hadda ɗin, kawai ka ga bambanci. Wanda shi malam kamar yadda za mu gani zai tattaro maka riwayan hadisi. Misali, Bukhari yakan yayyanka hadisi a gurare daban-daban. Misali, wannan hadisin da za mu fara samu a cikin wannan littafi shine hadisin Abi Hurairah. Hadisin da ya zo, misali, kila wani bai ma san cewa hadisin Abu Hurairah ya ruwaito shi ba, wani kawai ya fi sanin sa a hadisin Umar: bainama nahnu julusun inda Rasulullah zata yawmin inda Rasulullah ittala alaina shadidu bayad shadidu sawad ash-sha'r la ya'rifu minna ahad ولا يرى عليه حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه ثم قال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. Wannan hadisi yana nan a cikin Arba'un an-Nawawi, hadisi na biyu. Wani zai ɗauka hadisin babu shi a cikin Bukhari da Muslim. Wannan kuma in ka karanto shi kace an Umar, kace muttafaqun alaihi, kayi jarima babba. Saboda Bukhari bai ruwaito hadisin daga hadisin Umar ba, amma sun yi tarayya. Lalle hadisi muttafaqun ne, amma a ina suka yi ittifaki? A riwayan Abu Huraira. A riwayan Abu Huraira zaka ce hadisin muttafaqun alaihi, amma in ka ɗauko riwayan Umar, bainama nahnu julusun, zaka ce da wannan hanya Imamu Muslim ne ya ruwaito shi, amma hadisin asalinsa muttafaqun ne a riwayan wa? A hadisin Abu Huraira. To baka iya malam ya yi maka wannan. So in ya ɗauko maka hadisin Abu Huraira, zai kawo maka riwayan Umar da meye wanda suka karu da sauransu a ciki, kamar yadda za mu gani insha Allah ta'ala. In ana biyo mu, insha Allah za a ga wato wannan abin da muke faɗi na manhajin da malam ya tsara wannan littafi, kuma a gwada shi da sauran littattafai. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda muka ce wannan darasi ne na mahaddata hadisi, to daga cikin abin da muka tsara akwai jarrabawa bayan darasi. Kusan ƙarshen darasin za mu ɗan yi jarrabawa wa ɗaliban da muke wannan darasin da su. Shi yasa darasi ne nasu kaɗai, babu wanda suke musharaka a ciki. To yanzu za mu shiga ɓangaren jarrabawa. Kafin mu shiga akwai na
Dan tambaya, malam, ɗan ƙarin.
Na.
Ka yi bayanin game da mustadrak da kuma ƙarnin da aka fidda shi aka fara shi.
Na.
Amma ba a taɓo mustakhraj. A wani shi ƙarni ne aka fara amfani da shi mustakhraj?
Mustakhrajat su ma kusa a wannan lokacin ne, ƙarshen ƙarni na huɗu, ƙarni na biyar aka samu mustakhrajat. Me ake nufi to da mustakhrajat? Shi ma abu ne da zai ci mana lokaci, amma dai a ba mu amsa a gurguje. Na.
Shi ne kasance wanda daga cikin malamai ya rawaito hadisi ta hanyar wani shekhin malamin da yake cikin isnadi. Misali, Hamis Qurra da kuma Albani. Sai kasance ya tsallaka ta kan Hamis saboda a samu uluwi a cikin isnadi, sai ya rawaito wannan hadisi.
Dai bayanin ka kai ne ka fahimci bayani, kuma na san kana ƙoƙarin ka fito da abin, amma dai bari mu bar mana Hamis ya ƙara fito mana da bayani.
Kamar mutum a samu littafi wanda abu ma kamar Bukhari da Muslim sun wallafa littafin su.
Na.
Ta hanyoyi daban-daban, sai wani ta hanya kamar hanyar Albani Qura'u gaba ɗaya zuwa Alkhamis.
Na'am.
To sai wani shi ma ya zo da ya wallafa wani Na'am, kamar yanzu a ni misali ina rawaita ta Albani har zuwa Alkhamis.
Ka faɗi wani.
Sai baban ni dan zo na rawaici wani littafi a Istikhraji wanda Bukhari ya riga ya fitar.
Za ka yi istikhraji.
To sai na bi ta wani hanyar da ba Bukhari ya fitar ba, amma da mu haɗu a wani malamin Bukhari. Kamar misali na fara daga baban gida, sai da Bukhari ya fara da Albani, sai in tsallaka kan Qura'u har zuwa wanda ya rawaito, amma ta dai wani hanya ɗan daban, sai dai an yi tarayya a ɗaya daga cikin malamin Bukhari ko na sama da.
Eh, ka fitar da shi wannan lafazin.
Na'am.
Sai dai za samu ƙare-ƙaren da kai saboda hanyar ta ɗan saba.
Na'am.
To shine wato ka ɗauko littafi wanda wani ya rubuta da isnadinsa, kai ma ka sake kawo hadisin da ya kawo amma da isnadin ka kai, ku haɗu da mai littafin ko a malaminsa ko malamin malaminsa. Ba a son dai ya yi nisa sosai. Saboda haka wannan shine mustakhraj. Amma akwai abin da muka faɗa, bambanci tsakanin mustakhraj da takhriji. Akwai takhriji, wato kai takhrijin hadisi, wannan ba wato ka bi hanyar wanda ya rubuta wani littafi ba. Takhriji shine ka ɗauko kaman Bulughul Maram ko kuma wani littafin fikihu, an kawo hadisai a cikin littafin, kai sai ka je ka bi diddigin waɗannan hadisan a ina suke a littattafan sunna. Sai ka je ka samu hadisin yana Abu Dawud, sai ka yi takhrijin hadisin Abu Dawud da rawahu Abu Dawud a kitab kaza babu kaza, ka faɗi kuma darajar hadisi, ya inganta ko bai inganta ba. Kun fahimci wannan magana? Wannan shine at-takhrij. Sannan mustakhraj, kamar yadda muka yi bayani, wato a cewa shine ka samu wani littafi wanda mai shi wanda ya wallafa shi yana da isnadin sa, kai ma kana da isnadin ka, amma kun haɗu da shi, sai ka yi mai sai ka ɗora akan abin da ya faɗa, ƙila kai ka samu ƙari saboda saɓanin da kuka samu na isnadi. Wanda a nan yana cikin amana, kada ka jingina hadisin da ka samu a littafin mustakhraj, kan mustakhraj Ismaili wanda ya akan Bukhari, kar ka ɗauko hadisi a cikin mustakhraj na Ismaili ka ce rawahul Bukhari. Kamar yadda ya ce wastakhraju ala sahihi ka Abi Awanatin wajtanibi azwaka alfadhil mutuni lahuma idh khalafa lafzan wa ma'na rubbama. Saboda haka ba a ɗauko hadisi a cikin mustakhrajat ka jingina shi zuwa ga asalin littafin da aka yi istikhraji masa. Ba ka ɗauko littafi a mustakhraj na Abu Awana ka ce rawahul Bukhari wa Muslim, kuskure. An fahimci wannan? Saboda haka wannan shi.
Mu'jam ma duk a wannan karnin aka fara?
Eh, mu'jam kamar yadda na faɗa a ƙarni na huɗu ne. Kamar mu'jam na Imam Tabarani da muka ce rasuwansa shekara ta 360, 360. Ce ya yi shekara 100 a duniya. An haife shi shekara ta 260, ya rasu shekara ta 200, 360. Wannan shi ne. Na muna son mu fara jarabawa. Eh, mu tsaye da tambayoyin a dama ina ne na tayi to maza maza.
Malam, istilahin Imam Bukhari da Muslim na kiran hadisan su musnad da kuma istilahin na Imam Ahmad da Abi Dawud da Tayalisi, wanne ne malaman hadisi suka ɗauke shi suke amfani da shi?
A ai su musnad na Imam Ahmad sunan littafin su da kuma sun faɗi me yasa suka kira. Amma su Bukhari da Muslim, musnad ana nufin wannan istilahin malamin mustalahul hadith na abin da ya shafi Bukhari da Muslim, suna nufin kenan hadisan da za su kawo isnadin yayi ittisali. Amma musnad mun yi bayanin musnad Imam Ahmad me yake nufi. So a wanda ya dace da istilahin malamin musala ko shine wanda ya dace da abin da Imam Bukhari da Muslim suka faɗa a cikin wato littafinsu. To ta ina za mu fara? Dama Kitabul Iman ba mu yi ba. Eh, fa insha Allah ta'ala sanabda al-ikhtibar al-an. طيب، الحديث الأول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الإيمان، باب سؤال جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن.
الإيمان والإسلام والإحسان.
لا. نعم.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوما بارزا للناس إذ أتاه رجل يمشي فقال: يا رسول الله، ما الإيمان؟ قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وتؤمن بالبعث الآخر. قال: يا رسول الله، ما الإسلام؟ قال: الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة المفروضة وتؤتي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. قال: يا رسول الله، ما الإحسان؟
نعم.
قال: يا رسول الله، ما الإحسان؟ قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: يا رسول الله، متى الساعة؟ قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، ولكن سأحدثك عن أشراطها. إذا ولدت المرأة ربتها، وفي رواية ربها، فذاك من أشراطها. وفي رواية ربتها.
نعم.
إذا ولدت المرأة ربتها فذاك من أشراطها. وفي رواية معلقة: إذا تطاول الرعاة.
وإذا كان.
وإذا كان الحفاة العراة رؤوس الناس. وفي رواية معلقة: إذا
باب إذا قال المشرك عند الموت لا إله إلا الله.
عن مسلم رضي الله عنه قال:
أن أبا
طالب وبينه أبو جهل وقال: أي علي، قل لا إله إلا الله كلمة، كلمة، وفي رواية كلمة، كلمة، قل لا إله إلا الله كلمة، كلمة أشهد لك بها عند الله.
كلمة ماذا؟
كلمة وفي رواية أشهد لك بها عند الله. فقال أبو جهل وصفوان بن أمية: يا أبا طالب لا تخرج منا، لا تخرج منا، لا يكلمان حتى قال: أتى شيئا أعلمه النبي هو على ملة عبد المطلب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصحاب القرن كما يكون عنه.
الباب الذي بعده، babin da ke bayan wannan.
نعم. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله.
نعم.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وكفر من كفر من، نعم، واستخلف أبا بكر بعده، وكفر من كفر من العرب. فقال عمر لأبي بكر: كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قال لا إله إلا الله عصم مني نفسه وماله إلا بحقه. فقال: والله إلا بحقه. فقال: والله لأقاتلن وأفرق بين الصلاة والزكاة، فإن الزكاة حق المال، حق المال. والله لو منعوني عقالا، وفي رواية أعناقا، كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعه. قال عمر: والله ما هو إلا أن رأيت الله قد شرح صدر أبي بكر للقتال فعرفت أنه الحق.
باب خصال الإيمان وثواب ذلك.
نعم.
Faɗi hadisan da suke babin.
في حديث أبو أيوب الأنصاري.
نعم.
وفي حديث أبي هريرة.
نعم.
وفي حديث عبادة بن الصامت.
طيب, karanta mana hadisin Ubada.
نعم. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله.
من شهد.
من شهد أن لا إله إلا الله وأني وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل.
وحده لا شريك
وفي رواية: من أبواب الجنة الثمانية أيها شاء.
طيب. نعم، هناك النساء. باب علامة المنافق.
Man? Aha, bisura. Babu alamatul munafiq, hadisin waye da waye a babin?
عن ابن عمرو.
Kuma sar mata da shi. Na'am, hadisin waye?
عن ابن عمرو.
Da Abi Huraira. Karanta mana hadisin Abdullah bin Amr.
عن ابن عمرو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا، وفي رواية خامسا أو كان فيه خصلة من أربعة كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وفي رواية إذا اؤتمن خان، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان.
Barakallahu fiki. Insha Allah ta'ala za mu ɗora daga nan in Allah ya kai mu darasi na gaba. Da fatan insha Allah ta'ala za a je a yi muraja'a kuma insha Allah a shirya wa jaraba mai zuwa. Sai so wannan shine a ƙarshen darasinmu na wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba kamar yadda ake gani da wannan uslubin da muke tafiya na sharhi da kuma jarabawa ɗalibai, wanda kowane ɗalibi ya san inda zai yi muraja'a kuma ikhtibar da za a yi masa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and